Yau dai muka alƙawari da mai gidan nan za a tura mai kuɗin shi a banki. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, mai gidan nan in yau bai ji alert ba, da raba da shi sai Allah. Kun ƙoƙari dai a samu in tura ko Faruku ne ya samu kuɗin shi a banki. Ni ma in samu sauƙi. Kai Faruku! Faruku, zan baka kuɗin mutumin nan ka kai banki. Ka san mutumin nan fa ba mutunci ba da shi. Billahi lazi yau in kuɗin nan ba a samu ba, ka san da ni da kai gaba ɗaya mun bar gidan nan. Ka san dai halin shi ko bai da mutunci ko?
Na sani.
Yawwa Faruku, to ka ga dai yanzu na rubuta ma akan lambar nan. Ka tabbatar wannan ɗin ta za ku ba ka rubuta a telan ka bayar, kaji? Yawwa. A wannan ciki kuma za ka sa wanda ya kira ka fa kakkaje ba. Har sai ka je bankin nan ka sa kuɗin nan tukunna ka dawo, kaji?
To baba.
Kana shiga ka fara fatali da kaya.
Magana ta ƙare, mu shiga.
Allah isa dai ba mutsiyacin nan bane.
Kai, sai ma mun buga, mu shiga kawai. Yanzu wannan ne bai biya ba?
Ha ba, na biya ban da sanyin safiya ba na sami yaro fa na tura na ce kai muku kuɗin nan banki. Baka ji alert bane ba?
Dauda ne kaɗai ya biya a gidan nan, Dauda mai wannan ɗakin shi kaɗai ne, ga sunansa.
Aga to yanzu ina zuwa, bari in kira muku yaron ku tabbatar ko. Kai Faruku, zo. Faruku, wa kaje ka sa kuɗin nan ne da na baka da safe na ce ka sa bawan Allah na a banki?
Eh baba, an samu matsala ne, takardar da ka bani ce ta faɗi, ina zuwa na ga wani yana cikewa, kawai na kwafi nashi na sa kuɗin.
A telan ka sa account number wani?
Wallahi baba, ni na bayar ai duk ɗaya ne.
Wala Faruku ka karri.
Kai, kuka ba yanzu ka fara ba yaro, in aka ma cikin aka kai waje ka fara kuka.
Ɗauko Ghana must go.